Ya kun yawa musulmi, jiya an ƙaddamar da hukumar Hisba ta gwamnati a nan jihar Sokoto. Wannan kuma mataki ne mai girma, mataki ne mai muhimmanci wanda mun daɗe muna jiransa. A da akwai independent Hisba, rikici ya shiga tsakaninsu da gwamnatin da ta gabata, aka dakatar duka, sai zan ba wata Hisba a jihar nan sama da shekaru 2, 3 da suka wuce. Ya kai ma shekara 3 ko fiye ma yanzu haka, wanda ya sa ayyukan baɗala suka yawaita ko'ina. Alhamdulillah, an ƙaddamar da Hisba ƙarƙashin hukumar lamuran addini wadda jajirtaccen matashi limamin wannan masallaci yake jagoranta. Mun yi farin ciki da wannan mataki, kuma mun yaba ma gwamnati akan haka, kuma mun yi kira ga mai girma gwamna ya yi ƙoƙari ya saka musu mara, ya ba su ‘yanci su yi aikin su tsakani da Allah, ya kuma daɗe kunnuwansa, ya rufe idanunsa daga duk abin da wasu za su faɗa, saboda a waɗanda ba abin da suke jin haushi ga gwamnatocinmu, don me suka kafa hukumar Hisba, alhali su sun nemi 'yan sandan jihohi an hana su. Mu Hisba wurin mu addini ce. Duk gwamnatin aka kafa ta, in ta musulmi ce, abu uku an ka ce ta fara yi: allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar. Su tabbata sallah an yi mata kar, an yi mata gata, zakka an mata hukuma, an mata doka, sannan a kafa Hisba, ita ce amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Ina so in yi jan hankali ga jami'an da aka zaɓa na aikin Hisba da shugabanninsu. Ku sani ta aikin Hisba aiki ne mai buƙatar ilimi da basira da auna al'amurra da sanin matsayinsu a shari'a. Sannan aiki ne mai buƙatar haƙuri da hikima wajen kawar da ɓanna, bai buƙatar mutum mai zuciya mai hushi, kuma kowa da irin matsayin da yake da shi game da kawar da ɓanna. Da haka ita kanta hukumar Hisba, kar ta ɗauka ta ita a matsayin shugaban ƙasa ko gwamna. A'a, ita ma tana da nata iyakoki da nata dokoki da ba za ta wuce ba. A wajen kawar da ɓanna, shari'a ta yi a duba abin da zai faru bayan an kawar da ita. Abin da aka fi so shine idan an kawar da ɓanna ya zan ta tafi san ba za ta dawo ba, sannan kuma alheri ya maye gurbinta. Idan ba za a iya kawar da ita gaba ɗaya ba, to an yadda a ɗau matakin rage ta. Ya kamata hukumar Hisba san da wannan. Idan ya kasance in mun gusar da wannan ɓanna, wata ɓanna za ta mai gurbinta, to dole sai an koma ma masana sun yi nazari, sannan su ba da izini ya dace a kawar da ita. Don haka hukumar Hisba ya kamata zan tana da wani marja'i na malamai da take komawa gare su domin a yi fatawa cewa baɗala iri kaza ya zamu yi da ita, abu iri kaza ya zamu yi da shi, domin in mun yi kaza kaza zai faru. To ballantana idan aka gano cewa in mun kawar da ɓanna, to wadda ta fita za ta maye gurbinta. Anan wajibi ne mu ƙyale wannan ɓannan, mu haƙura da ita har da lokaci zai zo mu kawar da ita. Bari in ba ku misali. Kidnappers ne ka tarar da su suna caca. In kai musu wa'azi za su iya barin cacar, amma da sun tashi zuwa kidnapping za su. Wani ya fi mu bar su yi caca kawai su tashi zuwa ta'addanci? Kaga wannan abu ne da hankali na gani. To wani ne bai da aiki sai karatun littafan tatsuniya, amma ka duba a labararinsa, daga littafan tatsuniya sai na bokaye. Da ka ce bar waɗanda waɗancan zai koma ma. Me ya kamata? Ka bar shi ta karatun tatsuniya, saboda ta fi sauƙi bisa ga waccan. Amma inda zai yi ka raba shi da tatsuniya, ka ba shi Alƙur'ani, ko ka ba shi hadisi, ko ka ba shi fiqh, ko ma ka ba shi lissafi, ko ka ba shi tarihi, kaga yafi, babu ne. Saboda mi? Saboda an kawar da ɓanna, an gusar da ita da abin da wato ya fi alheri gare ta. Me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙi kashe munafukai? Saboda kawar da su alheri ne, amma zai jawo wani abu da zai muna nama addinin musulunci. Shine a ce musulmi in ka shiga ma ya kashe ka ake, ga wani ne ya shiga an kashe shi, ya ɓata sunan addini. Sai manzo Allah ya fasa, kuma ya fasa rusa Ka'aba saboda abinda mutane za su iya ɗauka. To don haka abinda nake kira gare shi, hukumar Hisba a ci gaba da bin dokokinta da tsare-tsarenta, a ci gaba da fitar da guidelines. Kuma in Allah ya so, ni na ba da kaina ga taimakon hukumar Hisba. Duk lokacin da suka buƙata, zan shirya musu training na musamman don san tarihin Hisba da ayyukanta a shari'a da tsare-tsarenta a dokokin musulunci, da yadda aka yi wata a zamanin khalifofi, musamman Khulafa'ur Rashidun da Banu Umayya da Banu Abbas, da tsare-tsaren da ke akwai na zamani a yanzu a ƙasashen musulunci wanda kamata ya aiki da su.
Ina fata Allah maɗaukakin sarki ya samu wannan hukuma da aka kafa albarka, Allah ba su ikon jajircewa, Allah ya bunƙasa aikin su, ya san sun zama rahama ga wannan ƙasa, sun zamo dalilin kawar da fushin Allah da gare mu. Allah ka amintar da mu a wannan ƙasa, Allah ka amintar da mu a wannan jiha, Allah ka ba mu lafiya ga jikinmu, ka ba mu lafiya ga hankulanmu, ka ba mu aminci da zaman lafiya ga gidajenmu da hanyoyinmu da gonakinmu da wuraren kasuwancinmu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واعف عنا يا مولانا إنك عفو كريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن الرحيم.